Hanifa, Ubangiji Allah ya ji kanki, Allah ya gafarta miki, Allah ya sa ki huta. Allah ya sa iyakacin wahalar da zaki sha kenan a rayuwarki. Allah ya ba iyayenki haƙuri, haƙurin rashin ki, Hanifa. The system failed you, the government failed you, Hanifa. Mu ma da kanmu mun yi failing ɗinki. Ina roƙon gwamnati. Enough is enough. Mutanen nan da suke wannan mummunan abin da ba a yi musu komai. Ko an kai su kotu, ajiye su ake a prison, ba abin da ake musu. It's time yanzu a dinga kashe su. In rataya su za a yi a tsakiyar kasuwa, kowa ya gani, ya zama example for other people. Irin wannan yanzu mu iyaye ina za mu yi, ya za mu, ina za mu sa kanmu, ya za mu yi da 'ya'yanmu? Wannan wani irin rayuwa ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalli yadda suka yayyanka 'ya'yan mutane kamar ba mutum ba. Inna lillahi. Dan Allah ku taimaka gwamnati, dan Allah dan annabi muna roƙon ku, ku taimaka dan Allah dan annabi gwamnati. Mutanen nan a ɗauko musu mummunan hukunci, a ɗauko musu hukuncin da ya kamata. Iyaye muna cikin fargaba da tsoro, muna cikin tashin hankali. Ka ɗauki ɗanka ka ce kar ya yi kaza, kar ya yi kaza, kar ya fita, kar ya yi tafiya, kar ya menene. Ya je makaranta ma is not safe. Wannan wani irin rayuwa, wani irin baƙin ciki, wani irin tashin hankali ne wannan? Ya Allah, ka fidda mu a cikin tashin hankali nan, ya Allah. Gwamnati, ku taimaka a kashe mutanen nan, a kashe su, a rataya su, a rataya su, wannan ya zama izina ga sauran da suke son su yi wannan abin. A rataya su, a kashe su, a samu yarinyar nan justice, a samu iyayenta justice, a samu musu justice. Kar ku bari a kai case ɗin nan kotu, a yi ta ja, daga ƙarshe a kai su prison, a ƙyale su, daga baya kuma a sake su. Mun roƙe ku don Allah ku taimaka ku yi abin da ya dace akan wannan.